Rera mana ayan Alqur'ani.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات.
Liyashhadu manafi'u lahum. Allah ya ce mun yi wannan aiki, wato Makka ɗin nan mun yi ta ne idan lokacin, wato ana yin ta a shekara sau ɗaya ne. Liyashhadu, don ku zo ku shaida, manafi'u lahum, akwai abun amfani, akwai abun da zai amfane ku a lahira in kuka je Makka, akwai abun da zai amfane ku a duniya. A nan yin Makka zaka iya haɗuwa da wani, daga nan zaka ƙulla kasuwanci, tycoon business, daga nan zaka ƙulla international business, daga nan zaka samu waɗansu kamfanoni wanda za ku yi magana da su, kila suna da waɗansu kayayyaki wanda za ka je ka saro zai yi amfani, za ka je ka sara don ka saida, don ka zo ka dinga kawa ƙasanku kana sayarwa. Daga nan za ka samu ilimi, za ka samu ilimi da yawa, za ka ga mutane daban-daban, irin halitta, ƙira, irin kalan fatan da baka taɓa gani a duniya ba za ka gani a wurin. Kai, bari in gaya muku ma, a wannan farfajiyar Makka idan ka je, to sai dai idan mutum ya je da wani mugun nufi, amma sai ya samu benefit, sai ya samu karuwa. Allah ka ba mu imani. Allah ya ce na yi Makkan nan domin duk wanda ya mutu ya yi Makka, in ya mutu ɗan aljanna ne. In dai ka yi Makka daidai, kuma ko da haramin nan a jikinka, in ka mutu ana aikin haji sai ka mutu da harami, to ranar lahira ana tashi, ana tashi kowa tumburkai da harami za ka tashi. Kai ba za ka tashi tumbur ba, da harami za ka tashi a jikinka. Kana labbaik Allah, ana firgice, kawai za ka tashi ne labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Ya halatta mutum ya roƙa ya mutu a Makka ko bai halatta ba? A'a, hadisin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
ya ce ba kada ɗan uwanku ya yi burin ya yi mutuwa, mumini kwana ɗaya idan aka ƙara mishi abun amfani ne a gare shi, zai amfanar da duniya, zai amfanar da kansa, zai amfanar da rayuwarsa, zai samu lada da yawa, ɗibiri ɗibiri. Kwana ɗayan mumini alheri ne. Kun gane? Sai dai ka ce idan rayuwana na gaba zai zama sharri, yanzu rayuwana yana nan a tsayi matsayi mai kyau, to Allah kar ka kai ni wancan da zai zama babu kyau in zama ɗan wuta, ka bar ni a wannan rayuwa da imanin, gara ka karɓi kwana na. Wannan suka ce wannan babu laifi, mutum zai iya wannan addu'a. Ɗaya kenan. Na biyu, har yanzu dai bai mutuwa ko ka gudu, qul innal mauta allazi tafirru
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu, duk mutuwa wanda yake gudun mutuwa to bin mutuwan yake yi. In ka zo makaranta ka biyo mutuwan, in kin je gida kin biyo mutuwan, in kin je kasuwa kin biyo mutuwan, in kin je gidan buki kin biyo mutuwan, in kin je gidan suna kin biyo mutuwan. Kun gane? Ku kuke bin mutuwa a wannan sura, ku kuke bin mutuwa. Don haka mu zauna, Allah ka ba mu imani.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
A wannan ayan kuma Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Saboda mutane masu technology waɗanda za su iya shiga rocket, waɗanda za su iya shiga wato irin wato jirage wanda wato Maria jirgi ne wanda zai lume a ƙarƙashin ruwa, yana da roba tinted, wato jirgi ne yana rumewa a ƙarƙashin ruwa, zai yi ta tafiya, zai ta tafiya, sai ya zo garin da yake so, sai ya fito a bakin ruwa kawai, sai ya fito a ƙarƙashin ruwa yake tafiya. Har yanzu dai akwai wanda suke gini on the ground building, suna gini a ƙasa, za su iya seven building, wato kaman irin five star za su iya gina shi a ƙasa on the ground. Har yanzu dai akwai waɗanda za su shiga kumbo Apollo su lula saman duniyan nan su tafi. Allah ya ce a gaya mu mutanen duniya kaf. Kai, ko ba ku gane wannan ba ma sai mun tsaya muna wani dogon bayani. Ga masu kuɗin duniya kwana-kwanan nan wanda suka tafi ƙarƙashin ruwa, za su je su kalli jirgin Titanic. Ƙarƙashin ruwa suka tafi. Masu kimiyyan suka ce ba wai wajen babu iska, oxygen ya yi ƙaranci, Iska ya yi karanci, shi yasa na'urar kofan ta ki budewa. Sun je kabarin su ne.